Masu sauraro, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa shugaba Donald Trump na Amurka ya sanar da jerin sabbin haraji kan kusan duka kayayyakin da ke shiga ƙasarsa, matakin da ya janyo suka daga ƙasashe da dama. Hamas ta yi watsi da ƙudurin tsagaita wuta a Gaza na baya-bayan nan da Isra'ila ta gabatar, tana zargin Isra'ilar da ƙoƙarin ruguza tsarin da Masar da Qatar suka riga suka gabatar. A Najeriya ana ci gaba da samun ƙaruwar ƙorafi a tsakanin wasu 'yan ƙasar da ke zargin shugaba Tinubu da nuna fifiko ga kabilarsa ta Yarbawa wato a naɗaɗɗen muhimman mukaman gwamnati.
Duk wata sakta wanda ake kallon cewa yana da tasiri a gwamnatance, gwamnatin nan ta ba bai rufe shi. Ba wani abu yake haddasawa ba sai ya ƙara tabbatar da raba kawunan al'umma a ƙasai.
To za mu ji martanin gwamnati kan haka. A Ghana kuwa masana ne ke tsokaci game da matakin shugaba John Dramani Mahama na soke wasu jerin haraji uku da a baya suka fuskanci adawa daga al'ummar ƙasar.
Ya rattaba hannu an sauke wanga haraje-haraje, sai mu ce ya yi ƙoƙari domin ya ɗau alkawali kuma ya cika alkawali, ya kawo sauƙi ma mutane.
Muna kuma tafa da ƙarin bayani kan sakin tsohon shugaban hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima NYSC da 'yan bindiga suka sace, amma sai na fara karanto labaran duniya. Sunana Nabeela Mukhtar Uba. Abokan kasuwancin Amurka har ma da abokan hamayyarta sun soki sanarwar Donald Trump na kakaba sabbin haraji kan wasu kayayyaki da za su shiga ƙasar daga sassan duniya. Shugabar hukumar tarayyar Turai Ursula von der Leyen ta ce matakan gagarumin koma baya ne ga tattalin arzikin duniya kuma za su yi illa sosai ga miliyoyin mutane. China, ɗaya daga cikin ƙasashen da matakin ya fi shafa da kashi 34 cikin 100, ta ce za ta ɗauki matakan ramuwar gayya akan Amurka. Ita kuwa Japan ta ce matakin abin takaici ne.
Mr. Trump said the levies would reflect how other nations treat
A cewar wakilin BBC, Trump ya ce harajin zai nuna yadda sauran ƙasashe ke tafiyar da al'amuran Amurka. Ana sa ran sabbin harajin za su samar da biliyoyin daloli a kuɗin shiga da Amurka ke samu daga kuɗaɗen haraji. Ƙasashen da za su fuskanci haraji mafi yawa sun haɗa da ƙawayen Amurka na kud da kud da kuma abokan hamayyarta. Japan da Koriya ta Kudu za su fuskanci harajin kashi 24 da kashi 25 cikin 100. China kuma za ta fuskanci ƙarin kashi 34 cikin 100, ƙari ne kan kashi 20 ɗin da Trump ya kakaba a baya. Matakin zai fi shafar wasu daga cikin matalautan ƙasashen nahiyar Asiya, inda aka sanya harajin fiye da kashi 40 kan kayayyakin da suka fito daga Cambodia da Laos da kuma Myanmar. Ƙungiyar Tarayyar Turai za ta fuskanci haraji na kashi 20 cikin 100. Manyan kasuwannin hannayen jari a Asiya sun fuskanci koma baya sanadin sanarwar ta Mr. Trump. Kamfanin Nikkei na Japan da Kospi na Koriya ta Kudu sun buɗe kasuwa da faduwar kashi 3 cikin 100. Gwamnatoci a faɗin duniya na nazari kan yiwuwar tasirin matakan kan tattalin arzikinsu.
우리 경제에 미치는 피해가 최소화되도록.
Ministan kuɗi na Koriya ta Kudu kenan yake cewa za mu yi ƙoƙarin tattaunawa da Amurka domin rage illar da matakin zai yi ga tattalin arzikinmu, tare da shirya ɗaukan mataki mafi dacewa haɗin gwiwa da kamfanoni masu zaman kansu. Prime Minister Australia Anthony Albanese ya ce babu wata fa'ida a kakaba harajin kuma ba mataki ba ne na nuna abokantaka. China ta yi gargaɗin ɗaukan matakan ramuwar gayya domin kare haƙoƙinta da kuma buƙatunta. To labaran na zuwa ne daga nan BBC. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya isa Hungary domin ziyarar yini 4, inda ya bijirewa izinin kama shi da kotun hukunta manyan laifuka ICC ta bayar kan zarge-zargen aikata laifukan yaƙi a Gaza. Hungary, wadda mamba ce a ICC, ta ki aiwatar da izinin kaman. Firaministan ƙasar Viktor Orban ya zargi kotun da yin katsalandan a yaƙin saboda dalilai na siyasa. Wannan ne karo na biyu da Mr. Netanyahu ya yi bulaguro zuwa wasu ƙasashen tun bayar da izinin kama shi a watan Nuwamba. Ƙungiyar Hamas ta yi watsi da ƙudurin tsagaita wuta a Gaza na baya-bayan nan da Isra'ila ta gabatar, tana zargin Isra'ilawa da ƙoƙarin ruguza tsarin da masu shiga tsakani daga Masar da Qatar suka riga suka gabatar. Hamas ta bayyana goyon baya ga shawarar masu shiga tsakanin na tsagaita wuta tsawon kwana 50, inda a nan za a yi musayar sojojin Isra'ila biyar da ɗaruruwan Falasɗinawa da ake tsare da su. Shawarar ta kuma ƙunshi dakatar da farmakin Isra'ila a Gaza Da kuma buɗe hanyoyi domin bayar da damar kai kayayyakin jin ƙai. A makonnin baya-bayan nan ne Isra'ila ta sabunta lugudan wuta a Gaza, bisa iƙirarin cewa Hamas ta ƙi sakin raguwar mutanenta da take tsare da su. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kuma kamar yadda wataƙila kuka ji cikin labaran duniyar, manyan kasuwannin hannayen jari a Asiya sun fuskanci koma baya sanadin sanarwar shugaban Amurka Donald Trump talabta ƙarin haraji kan kayayyakin wasu ƙasashe. Kamfanin Nikkei na Japan da Kospi na Koriya ta Kudu sun buɗe kasuwa da faɗuwar kashi 3%. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Shugabar hukumar Turai Ursula von der Leyen ta ce tattalin arzikin duniya zai jigata yayin da rashin tabbas zai ƙaru, tare da haifar da ƙaruwar ɗaukar matakai na kare manufofin cikin gida daga ƙasashe masu yawa. A wata sanarwa da aka karanta a Uzbekistan, Ursula ta yi gargaɗin cewar Turai ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakan da suka kamata idan har tattaunawa a teburin shawara ta gaza haifar da daidaito kan lamarin.
We are already finalizing the first package of countermeasures.
Mun kammala ɗaukar mataki na gaba kan lamarin a yunkurinmu na mayar da martani kan dokar harajin ta ƙarfe, kuma muna shirye-shiryen ɗaukar matakan kariya musamman ga dukiyoyinmu idan har aka gaza cimma matsaya. Za mu ci gaba da sanya idanu yadda dokar harajin za ta shafe mu kai tsaye. A matsayinmu na Turai, za mu ci gaba da kare dukkan muradanmu da manufofinmu, kuma za mu ci gaba da tsayawa Turai.
And we will always stand up for Europe.
Firaministan Australia Anthony Albanese ya ce ƙarin harajin da Amurka ta yi abu ne da ko kaɗan bai kamata ba, yayin da ita kuma Japan ta bayyana shi da matakin da na sani, ita kuma China ta ce za ta ɗauki matakai na mayar da martani. Darajar kasuwanni sun faɗa a Asiya tun bayan da Trump ya sanar da ƙarin harajin.
A gaida Khalifa Shehu Dokaji da rahoton da ya haɗa mana. To a Najeriya, 'yan bindiga sun saki Birgediya Janar Maharazu Ismaila Tsiga, tsohon shugaban hukumar kula da masu yi wa ƙasa hidima ta NYSC. Ya shafe kwanaki 56, kusan watanni 2 kenan, a hannun 'yan bindigar kafin sakin shi a jiya Laraba. Dangane da wannan batu na tattauna da Kamal Maharazu Tsiga, babban ɗa ga janar ɗin sojin Najeriya da aka saki.
Ana dai ƙoƙarin duba lafiyan shi ne tukunna. Bayan an duba lafiyan shi da sauran abubuwa da ya kamata a yi kafin za a gabato mana da shi gida cikin iyalin shi.
Zuwa yanzu kenan ba a haɗa ku da shi ba?
A waya dai mun haɗu da shi, akwai wasu 'yan uwa da suke kusa da shi da sun haɗu da shi, amma ni ba mu riga mun haɗu ba tukunna. Amma zuwa da safe insha Allahu za mu je mu haɗu da shi da izinin Allah.
A yanzu kenan yana ina shi baban naku?
Eh, yanzu dai undisclosed waje ne, tunda dai abu ne na can nasu mutane intelligence. Amma dai yana dai wajen asibiti ne gaskiya, a taƙaice maganar da ake ciki kenan.
Yaushe ne aka sake shi?
Ranar 2 ga watan Afrilu 2025 kenan.
To kamar an bayar da wani abu ne kafin a sake shi?
Eh, kin san kamar farko yadda rahoto ya zo tun ba yau ba, dama akwai abubuwa da dama aka ba da. Daman muka mika musu kamar yadda suka buƙata tun karin farkon nan. Saboda Allah da ikon shi kuma wannan karan muka samu Allah ya shiga al'amuran namu da izinin shi kuma aka bi ta wasu hanyoyi kuma Allah ya sa aka fito da shi.
To ya kuka ji da sakin mahaifin naku da aka yi bayan ya shafe fiye da kwanaki 50 a hannun waɗannan 'yan bindiga?
Gaskiya yadda abubuwa suka taso tun ranar da aka ɗauke shi ya kasance yau gobe jibi aka ta waya da mutanen nan, ana ta al'alkarwa, ana ta maganan kuɗaɗe, ana maganan wasu hanyoyi da dama. To Allah dai da ikonsa bai amince da haka ba. Dama mun san dai lokacin da shi ya kaddara zai fito lokacin ne zai fito. So da ikonsa sai gashi ya fito. To abu ne kin san yadda zai zo. Yan uwana mata da mahaifiyata da muka haɗu muka yi waya da shi, ana ta kuka ana ta murna, muna ta ma Allah godiya da ya kawo mana wannan rana da muka daɗe muna jiranta.
Kamal Maharazu Tsiga, babban ɗan janar Maharazu Ismaila Tsiga, tsohon babban jami'in hukumar NYSC da 'yan bindiga suka saki jiya Laraba. To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A Najeriya, batun kisan wasu mafarauta 'yan arewacin ƙasar a garin Uromi na jihar Edo na ci gaba da jan hankalin mahukunta da ma al'umman ƙasar baki ɗaya.
Kuma wasu masana na ganin hakan ya sake tayar da batun matsalar ɗaukar doka a hannu da ake yawan samu.
Mutum yana ihu, yana kururuwa, amma a ce ɗan adam wanda yake mutum iri shi zai iya ɗauka ta ya jefa shi cikin wuta kowane irin laifi yayi, wannan kasan ba ƙaramin tashin hankali ba ne.
Menene ra'ayinku kan wannan batu na ɗaukar doka a hannu? Waɗanne hanyoyi kuke gani za a iya bi domin magance wannan matsalar? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To shirin zai zo muku da maraicen Juma'a ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, 7:30 kenan agogon GMT da Ghana, da fatan za ku tara. Ana ci gaba da samun karuwar korafi a tsakanin wasu 'yan Najeriya da ke zargin shugaba Bola Ahmed Tinubu yana nuna fifiko ga 'yan kabilarsa ta Yarbawa a naɗe-naɗen muhimman mukaman gwamnati. Masu sokar wannan salo dai suna zargin Yarbawa suna ta ƙoƙarin mamaye duk wasu manyan mukamai masu matuƙar muhimmanci da tasiri a gwamnatance. Wannan zargi da ake ta yi ya ƙara fitowa ƙarara bayan da shugaba Tinubu ya aiwatar da wasu sauye-sauyen mukamai a kamfanin man fetur na ƙasar NNPCL. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya duba wannan batu, ga kuma rahotonsa.
Mutane ɗaiɗaiku da ƙungiyoyi da dama, musamman ma daga yankin arewacin Najeriya, suna ta bayyana damuwa da kakkausar suka game da salon naɗe-naɗen mukamai da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu ke yi, da ake ganin suna cike da manufar fifita muradun al'ummar Yarabawa da kuma ƙoƙarin yarabantar da al'amuran Najeriya. Matakin baya-bayan nan da ya sabunta irin wannan tunani shine sauke shugaban kamfanin man fetur na ƙasa, wato NNPCL, Malam Mele Kolo Kyari, da kuma mai gurbinsa da injiniya Bashir Bayo Ojulari. Gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya, wato CNG, na cikin ƙungiyoyin da ke ganin baiken ire-iren wannan jirga'in maye, ga kuma ta bakin shugabanta, Comrade Jamilu Aliyu Charanchi.
Kusan duk wata sakta ɓangare wanda ake kallon cewa yana da tasiri a gwamnatance, a hankali a hankali gwamnatin nan ta ɗauke shi ta ba bai rabe shi. Yau an waye gari Federal Inland Revenue Service shugabanta bai rabe ne, DSS shugabanta bai rabe ne, in ka ɗauki Minister of Finance bai rabe ne. To in aka ci tafiya haka, za ka ga cewa kusan duk wata kujera ko kuma wata ma'aikata wadda take da tasiri a gwamnatance, to an ɗauke ta an damƙa ta ga bai rabe. Wannan ba wani abu yake haddasawa ba sai ya ƙara tabbatar da raba kawunan al'umma a ƙasai, al'umma su kasance masu zargin cewa gwamnatin ba za ta yi musu adalci ba saboda ɓangaren da suka fito.
To amma ita ma gwamnatin shugaba Muhammadu Buhari ta yi irin wannan salon naɗe-naɗe a lokacin mulkinta, inda duk wani babban mukami mai muhimmanci a gwamnatance za ka ga cewa ɗan arewa ne.
Kullum abin da nake cewa, duk mutumin da ya yi ba daidai ba, kowane ne, to ya yi ba daidai ba, kuma wannan bai kasancewa hujja ga mutumin da zai biyo bayan shi shi ma zo yi ba daidai ba.
To amma ba kwa ganin cewar kila shi yana la'akari ne da cancanta wajen waɗannan naɗe-naɗe fiye da batun ƙabilanci?
A ce yanzu duk Najeriya babu wanda ke da ilimi, duk kasayarwa kaɗai ke iya gudanar da wa'annan wurin kaɗai tukun. Anya ko wannan magana babu lauje cikin naɗi cikinta? Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kamata ya sani da cewa a siyasance babu wani yanki da ya taimake shi da zama mutum shugaban kasa, mun yadda ka zama sai yankin arewacin Najeriya. Abinda shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kamata yi, ya kasance shugaban kasa wanda zai ƙara haɗa kan al'ummar Najeriya kuma da abin da zai ciyar da ƙasar gaba.
Sai dai kuma fadar shugaban Najeriya ta yi watsi da waɗannan ƙorafe-ƙorafe, ga mata bakin Abdulaziz Abdulaziz, mai taimakawa shugaban na Najeriya kan harkokin watsa labarai.
Idan ka duba, akwai manya-manyan mukamai masu muhimmancin gaske waɗanda aka danka su a hannun 'yan arewa. In an ce girman mukami, amfaninsa shine babban abu, ba wai sunan ba, musamman kuma ga yadda zai shafi al'umma. Su wani lokaci mutane suna tunanin kawai a bawa mutane mukamai don su bushasha ko kuma don a ce a'a kawai an ba su. Yanzu misali noma da kiwo, to gaba ɗaya waɗannan ɓangarori an ɗauka an miƙa wa 'yan arewa 100%. Hakanan idan ka ɗauki ɓangaren tsaro, a hannun mutanen mu take.
Yanzu haka dai 'yan Najeriya da dama na nan sun zura ido su gani a ƙas game da tasirin naɗin duk wani mukami wajen kyautata rayuwar al'ummar ƙasa da kuma ci gabanta a ƙarƙashin wannan gwamnati. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To a Najeriya da kuma Jamhuriyar Nijar agogo na cewa ƙarfe 7 saura kwata. Nabeela Mukhtar Uba ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To babban labari a shafinmu na bbchausa.com na cewa ko ɗaukar mataki kan kisan mafarauta a Uromi na ka iya zama izina?
Yanzu kuma bari mu je Ghana. Masana tattalin arziki a Ghana sun fara tsokaci game da matakin da shugaba John Dramani Mahama ya ɗauka na soke jerin haraji uku da suka hada da na wutar lantarki da fitar da hayaki da kuma na caca. Wannan matakin yayi daidai da kudirin da jam'iyyar National Democratic Congress NDC ta yi na rage wa 'yan Ghana matsin rayuwa. Ga rahoton wakilinmu Muhammad Fahad Adam.
Malam Shu'aibu Abubakar wani masanin tattalin arziki ne a ƙasar ta Ghana wanda ya ce.